Ok, so bari mu ci gaba da rubuta function namu na near view example kamar haka. So wannan function ɗin shine za mu yi amfani da shi mu yi updating wannan default value da muka yi creating using near.view. So kamar nan, idan za mu yi updating shi wannan state da muka initializing the default value, za mu yi using state.update kamar haka. Sannan sai mu passing shi wannan object ɗin. So a nan mun ce value namu is default value. A nan kuma muna so mu canza value namu, za mu iya canza value zuwa wani string kamar haka, like this. Za mu iya updating zuwa msagir. So abin da muke so mu yi, muna son mu yi updating ne, mu yi updating nashi zuwa shi wannan message da muka yi passing zuwa wannan contract ɗin. Sai mu yi calling contract ɗin a nan, sai mu yanda zai zama na message ɗin da muka yi retrieving daga wannan contract ɗin shi ne zai zama default value ɗin nan zai fita, sai ya saving shi wannan message ɗin da muka yi retrieving daga wannan contract ɗin. So kamar mun yi bayani dama yanda za mu yi retrieving, mu calling smart contract a near, za mu yi amfani da near.view ne kamar yadda muka yi amfani da shi a baya, and then sai mu rubuta smart contract ɗin, the same smart contract ne. Contract name ɗin shine near social examples dot near, and then instead of set greeting, za mu ce get greeting kamar haka. Eh to, ina ga shikenan. Wannan shine zai yi calling wannan smart contract ɗin, sai mu retrieving values da muke saving a wannan set greeting ɗin. To da wannan, then sai mu je next, za mu yi creating button ne wanda idan aka clicking wannan button ɗin zai kira waɗannan. Then sai mu creating button tag. Then value na button namu, za mu iya sa test near call. Then ɗaya button ɗin namu for testing near view kamar haka. And then sai mu passing on click function, ta yanda idan aka yi clicking zai calling mana wannan function da muka yi creating. So wannan shine na near call. Then za mu rubuta near call example, shine a nan a matsayin sunan function namu, gashi nan. Then wannan shi kuma on click za mu yi calling our near view example function kamar haka, near view example. So idan aka yi clicking, bari mu yi rendering value ɗin. So kamar haka ne.
Ga button namu na near call, ga button namu na near view. So wannan zai yi setting wannan object ɗin, sai ya saving a contract. Shi kuma wannan near view zai yi retrieving ne, sai ya updating wannan value ɗin da yake a state ɗin. So yanzu za mu yi displaying shi wannan state value ne a ƙasan button namu saboda mu ringa ganin shi. Let's say bari mu yi amfani da h2 kamar haka. So idan za mu yi displaying abin da yake cikin wannan state ɗin kamar yadda muka rubuta ɗazu, za mu yi wrapping nashi da curly brace ɗin nan, sai mu rubuta state.value kamar haka. Sannan sai mu yi previewing. Ka yanzu ka ga kamar yadda za ku gani a screen, default value ne a wurin. So idan muka yi calling wannan smart contract ɗin, zai yi saving wannan our BOS workshop. Idan kuma muka viewing, zai canza wannan default value ɗin zuwa wannan sabon value ɗin, sannan zai yi displaying nashi a component ɗin. So kamar idan muka yi clicking near test call ɗin nan, ga message ɗin da muka yi passing, our boss workshop, sai mu confirming transaction ɗin kamar yadda za ku gani. So akwai ɗan network issue ne a ɓarayina, but amma yana tafiya. So ɗazu mun yi amfani da near call ɗin nan, mun yi passing wani message ɗin ne. So yanzu mun ƙara calling shi wannan smart contract ɗin, mun yi passing our boss workshop. So wancan zai fita, yanzu wannan ne zai yi saving. Idan ya yi saving, transaction namu ya gama successfully. And then idan muka yi calling test near view, zai calling wannan function ɗin. Kun ga ya yi updating state variable ɗin da ya retrieving, yanzu ya koma our boss workshop. So wannan shine basic example da za ka iya amfani da near view and near call ka interacting da duk wani smart contract da kake so a kan near, ka yi retrieving wani information ko ka yi updating, ko idan ka yi building wani smart contract ne. So idan za ka yi calling wani method a cikin smart contract naka, so za ka yi amfani da near.call. So shi yanda shi BOS yake yi, ba dole ne sai ka san yadda za ka iya creating wani smart contract ba. With knowledge naka na front end za ka iya yin duk abin da za ka yi. Idan ma wani ne ya creating wani smart contract, za ka iya amfani da waɗannan functions ɗin kai calling wannan smart contract ɗin nashi, kai retrieving abin da kake so ka yi retrieving. So ina ganin za mu dakata a nan for now. Akwai sauran abubuwa to amma dai babu cikakken time ne. Za mu bari sai in our next workshop za mu exploring other abubuwa masu mahimmanci akan BOS. Na gode. Muhammad Sagir.
Yes, sir. Na bar mic na buɗe. Sorry.
Okay. Eh, Dama na ce ne daga wannan example ɗin, I think ina ga mun zo ƙarshen iya abin da za mu iya yi yau. Sai dai mu haɗu a workshop na gaba, sai mu ci gaba da sauran abubuwa insha Allah.
Okay, thank you so much. Mun gode sosai gaskiya da wannan ƙoƙari. Za mu ce kamar ni ina gani kamar wani gwaigwai ne dole dole hakan nan. That's fine. So of course gaskiya, yes, na san calling da kuma sauransu ne. So yadda ake calling na contract, at least ko da cewa kai ba developer ba, so you have actually
Hello?
Kana ji na? Ana ji na? Okay, ina
Yawa, ina ji yanzu.
Okay, great.
Muna jin ka. Muna jin ka.
Okay, great. Ko da cewa kai ba developer ba ne kamar ni, gaskiya I know gaskiya mutane sun ƙaru da abin da aka yi a yau. Saboda daga nan wani zai iya developing na interest na zamanto developer, and then at the same time kuma kai ba developer ba, at least kana da overview na yadda abun nan yake working. So ba karya ba ne, wani abu da blockchain shine everything, the contract was there. Komai da kake gani is an open source. Kowa ya yake gudana, kamar yadda kwana ukun da ya wuce ko kwana huɗun da ya wuce, lokacin da ake cewa CBN za ta yi launch na CNGN convexity, wannan wadda ake kira asalinta, wadda ba su sani ba, C na convexity ne, convexity naira peg ne. So na ga mutane da dama suna magana za mu yi securitizing na contract ɗin waye waye waye. Wato wannan abun nan kuma shekara ɗaya da ya wuce muka yi beta test na wannan abun nan. Almost cewa an gama duk wani abun da ya dace, because kowa yana da abun da ya yarda da shi da kuma dalilin da ya sa ya yarda da shi. So kamar yadda misali wannan, ka san Zubairu, ka san waye Zubairu, ka san me Zubairu zai iya yi. So at least when he develop something, you create interest akan cewa yes, you trust it so much. So sanin waye yayi developing na abu, sannan kuma waye yake wannan na abu, sannan kuma shi wannan shine zai ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa cewa yes, this is what we have done, and then at least za mu iya yadda da project kaza, za mu iya yadda da project kaza. So sanin yanayin yadda abu yake gudana abu ne wanda zai taimaka maka wajen yadda da asalin abun da aka gina ko kuma abun da ake ginawa. So da haka ina zan gode ma duk wani wanda ya yi ƙoƙari ya attending na wannan, developers ba developer ba, da kuma shi head developer namu, shi wato Zubairu. So muna godiya da lokacin da ka bamu a nan. Da haka kuma za mu ƙare wannan session na wannan lokaci, sai insha Allahu zuwa wani sati za mu ƙara wani session da yardan Allah. Ina mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu kwana lafiya.